Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗin. A wannan bidiyon za mu nuna muku abin da suke da haɗarurruka a cikin wayar ku kuke bari. In dai kana riƙe waya Android, iPhone ko keypad, ya kamata ka san wannan abubuwan. Kana tunanin in ɓarawo ya sace ma wayar ka, sai da ita ko sai da spare part ɗinta shine ya cuce ka? A'a. Asalin ɓarawo, gagarumin ɓarawo, ɓarawon waya wanda ya sace ma waya, an ya sace ma waya, zai cire layinka ne, ya trying ya access zuwa WhatsApp ɗinka ne ko abin nan bankinka. Da yawa mutane an suka tashi a wayarsu suna za ka ga sun yi saving account number su, BVN ɗinsu, NIN ɗinsu, kowane detail da ya shafe su. To asalin ɓarawon waya, an yi suka saci waya, yawanci za su cire layin ka ne su sa shi a ƙaramin waya, su je su yi bincike akan contact ɗinka, su duba wani detail. Za su yi trying, za su iya amfani da USSD code na kowane banki su gwada ko za su iya satan ma kuɗi, ko kuma yanzu dabarun da suke shine za su sa buɗe sabon WhatsApp da number ka ne, su ta tambayar abin nan contact ɗinka wanda kuke chat da su, suna cikin abin nan haɗari ne, suna abin nan neman taimako, su karɓi kuɗi. Ta hanya ɗaya ce za ka tsayar da wannan abu, shine ta hanyar sawa layin ka password. In baka san yadda ake sa layi password ba, a cikin tana ka biyo wannan bidiyon zamu nuna muku. In ka sawa layin ka password, ko da an cire shi an sa shi a keypad, dole sai an sa pin ɗin nan a haka, sai dai ya haƙura ya ƙyale ma. Saboda yanzu yawanci an suka sace ma wayarka da daddare, da daddare za su bi su ma aika aika, ba za ma ka je banki ko ka tsayar da wani ba. Amma in dai kana da password a layin ka, shikenan. Kenan. Dan na subscribe domin samun cikakkun bidiyon kuma na ta ka dinga.